Matashiyar nan da aka kashe bisa. Za kuma ku ji martanin masu ruwa da tsaki, musamman a yankunan da ke fama da matsalar tsaro a Najeriya, kan matakin hana amfani da babura. Amma kafin nan sai na karanto labaran duniya. Sunana Aisha Sharif Baffa. Farashin alkama a kasuwannin duniya ya sauko sosai tun bayan da Rasha ta fara mamaye Ukraine a watan Fabrairun da ya wuce. Dukkan ƙasashen sun sanya hannu kan yarjejeniyar a jiya Juma'a, inda aka amince cewa za a ci gaba da fitar da hatsi ta tekun Black Sea wanda Rasha ta toshe tsawon watanni. Rebecca Grynspan, babbar sakatariya ce a Majalisar Ɗinkin Duniya kan cinikayya da kuma raya ƙasa, na daga cikin jagororin da aka cimma wannan yarjejeniya.
This is really an agreement for the world because it will affect hundreds.
Ta ce wannan yarjejeniya ƙwarai da gaske da ta shafi duniya, saboda ta shafi miliyoyin mutane, musamman waɗanda ke a ƙasashe masu tasowa. Shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya ce fitar da tan miliyan 20 na hatsi zai taimaka wajen kauce faɗawa gagarumin matsalar ƙarancin abinci a duniyar. Donald Trump da kuma tsohon mataimakinsa Mike Pence sun halarci yaƙin neman zaɓen 'yan takarar gwamnan jihar Arizona waɗanda ke adawa da juna a ƙarƙashin jam'iyyar Republican. Mr. Trump na goyon bayan Kari Lake, wadda ta goyi bayansa a lokacin da yake cewa an yi magudi a zaɓen shugaban ƙasar da ya gabata. Shi kuwa Mr. Pence na goyon bayan abokin takarar ne, wato Karrin Taylor Robson. Dukkansu, wato Mr. Trump da Mr. Pence, na tunanin tsaya takarar shugabancin ƙasar ne a zaɓe mai zuwa. Dangantaka tsakanin su ta ƙara tsami ne bayan da Trump ya zargi tsohon mataimakin nasa da gaza hana majalisar ƙasar amincewa da cewa Biden ya ci zaɓe. Tsohon mai taimakawa shugaba Trump na musamman kan tsare-tsare Steve Bannon zai fuskanci zaman gidan yari na tsawon shekara 2 bayan an same shi da laifin rashin bayar da haɗin kai ga kwamitin binciken harin da aka kai kan ginin Majalisar Dokokin Amurka a shekarar da ta gabata. Kwamitin majalisar ya yi maraba da hukuncin, to amma lauyoyin Mr. Bannon sun hakikanci cewa za su ɗaukaka ƙara. Kwamitin dai ya so ya yi nazari akan tattaunawar da ta kasance tsakanin tsohon shugaban ƙasar da kuma mai bashi shawara a lokacin tarzoma da ta ɓarke a Majalisar Dokokin ƙasar, to amma ya ki ba da haɗin kai. To labaran duniya na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Prime Minister Thailand Prayut Chan-o-cha ya tsallake ƙuri'ar yankan ƙaunar da aka kaɗa masa a Majalisar Dokokin ƙasar, inda ya tabbatar da cewa zai ci gaba da kasancewa kan mukamin har sai an gudanar da babban zaɓe a ƙasar a baɗi. Tsohon janar ɗin sojan, wanda ya karɓi mulkin sakamakon juyin mulkin da aka yi a shekarar 2014, ya fuskanci irin wannan ƙuri'ar a shekaru 2 da suka wuce. 'Yan adawa na zargin Prime Minister tare da majalisar ministocinsa da rashin yin abin da ya kamata tattalin arzikin ƙasar da kuma kasa magance ayyukan cin hanci da rashawa. Fadar gwamnatin Amurka ta ce shugaba Biden na samun sauƙi daga cutar corona da ya kamu da ita. A ranar Alhamis ne aka tabbatar da kamuwa da cutar da shugaban ya yi bayan gwajin da aka yi ya nuna hakan. Ya yi ƙoƙarin ƙarfafa mutane gwiwa a yayin taron sa manyan masu bashi shawara akan tattalin arziki, da ya ce yana samun sauƙi sosai. Muryar shugaban dai ta yi ƙasa sosai ba kamar yadda aka saba jinsa ba, sannan yana fama da tari sosai. Sakatariyar yaɗa labaran fadar gwamnatin Amurka ta bayyana cewa
His temperature has remained normal since then. His symptoms remain characterized as runny nose.
Ta ce yanayin zafin jikinsa ya ragu, kuma an bayyana abubuwan da ke damunsa da suka hada da zubar majina daga hancinsa da kuma gajiya, sannan yana fama da matsalar numfashi. To amma da numfashinsa da bugun jininsa duk sun fara dawowa daidai. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To madalla, yanzu kuma sai rahotannin da muke ɗauke da su, kuma za mu fara ne daga Ukraine, inda Ukraine ɗin da Rasha suka sanya hannu kan wata yarjejeniya wadda za ta ƙyale a fitar da hatsi kamar alkama da masara daga tashoshin jiragen ruwa na Ukraine zuwa kasuwannin duniya. Majalisar Ɗinkin Duniya ta yaba da ƙulla yarjejeniyar, wadda ake sa ran za ta taimaka wajen rage hauhawar farashin hatsi da ke yi da kuma rage yawan ƙarancinsa a faɗin duniya. Ga Sani Ali da ƙarin bayani.
A ƙarƙashin yarjejeniyar da aka kulla, Rasha ta yi alƙawarin cewa ba za ta kai wa jiragen ruwa masu dakon hatsi da kuma tashoshin da suka fito daga Ukraine hari ba. Ita kuma Ukraine ta amince Rasha ta gudanar da bincike kan jiragen domin tabbatar da ba sa ɗauke da makamai. Yayin wani biki da aka yi a birnin Santambul, Shugaba Recep Tayyip Erdogan na Turkiya ya jinjina wa Rasha da Ukraine, kuma ya yi shagube cewa an kusa cimma yarjejeniyar ƙulla zaman lafiya tsakanin ƙasashen biyu da ke gwabza yaƙi da juna.
Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Sayın Guterres'in
Ya ce, na yaba ƙoƙarin sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres da ma'aikatansa da suka tsara wannan yarjejeniyar. Ina kuma son gode wa Mr. Putin da Mr. Zelensky saboda jagoranci da suka bayar. Lalle mun san babu wanda za a ce shine ya galaba ko aka kayar akan batun zaman lafiya. Duk yadda lamura suka kaya, a bisa teburin tattaunawa za a kawo ƙarshen wannan yaƙin.
Savaş nihayetinde müzakere masasında sonlanacaktır.
Wannan yaƙin da ake gwabzawa a Ukraine ya janyo babban matsalar ƙarancin hatsi, musamman ga ƙananan ƙasashen duniya waɗanda suka dogara ga hatsin da ƙasashe biyun ke samarwa. Rasha da Ukraine ne ƙasashe biyu da suka fi noma yawancin alkama da masara da ake ci a faɗin duniya. Kuma wannan yarjejeniya za ta taimaka wajen sauwaƙe wa al'ummomin duniya tsadar da albarkatu kamar biredi da dangoginsa da ake samu daga alkama ke yi.
Rahoton da Sani Aliyu ya haɗa mana kenan. A Najeriya, gwamnonin jihohin arewacin ƙasar na jam'iyyar APC sun musanta rahotannin da ke cewa ba su ji daɗi ba da ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar, wato Bola Tinubu, ya ɗauki Kashim Shettima a matsayin abokin takararsa maimakon ɗaya daga cikinsu. Inuwa Yahaya ya ce suna goyon bayan zaɓin da aka yi wa Kashim Shettima, kuma za su tsaya wajen ganin jam'iyyar ta yi nasara a babban zaɓen da ke tafe. Sai dai ya fara ne da kare haɗin, wato haɗin da jam'iyyar ta yi na musulmi da musulmi a matsayin ɗan takarar shugaban ƙasa da mataimakinsa.
Duk wanda zai adalci domin a samu a yi hankoro a tafi a cimma buri da biyan bukatu ya kamata ya damu. Don ka ce Kirista da kuma Musulmi, to kuma wanda baka ambata ba masu yin gargajiya ko kuma wanda ma ba su da addini gaba ki ɗaya, kuma kaza akwai su a Najeriya, su kuma ina ka ajiye su? Kuma ai shugabanci hakki ne na kowa da kowa, ba wai na sai addininka ko kabilarka ba. Kuma a wasu lokuta daban an yi tsarin da 'yan takara sun kasance daga wani ɓangare ma na ƙasa gabaki ɗaya, misali Awolowo da Omiyadi a lokacin su Shagari. Amma kaga ai irin wani abun bai taso ba. In ka je kudancin Najeriya, Kiristocin nan su suka fi yawa. Da mu da su aka haɗu sannan aka fito da Asiwaju. To kuma wanda su suka zaba yanzu kuma zaka ce musu baka son sa shi kai, ko kuma zai hana daman wani kuma a nan daban. Akwai abubuwa da dama da in aka tsaya aka nutsu, kowa za a sa shi a gurbi kuma za a zanna bisa gurbi daidai, domin buƙatar mu dai shine a samu mulkin, a ci zaɓe. In an ci zaɓe, a kafa mulkin da zai adalci, mulkin da zai taimaki al'umma, mulkin da zai kawo yanayin da talakan ƙasar nan zai samu sa'ida kuma za a samu zaman lafiya.
Wasu rahotanni na nuna cewa ku gwamnoni kun so a ce mataimakin ɗan takarar shugaban ƙasar nan ya fito ne daga tsakaninku, sai kuma aka samu akasi.
To ai Kashim namu ne, shi ma yan gwamna ne, ya maye gwamnan ya wuce, kuma ba za mu ƙi Kashim ba saboda dalilai da dama. Saboda haka ba wai an ce dole ai Osinbajo bai yi mataimakin, bai yi gwamna ba, ya zo ya yi mataimakin mu ga Buhari, an gama lafiya kalau, amma Buhari ya yi gwamna. Amma yanzu in ka haɗa waɗannan daga Asiwajin zuwa Kashim, duk sun yi gwamna, sannan kuma sun yi sanata, so sun taɓa duniyar biyu gaba ki ɗaya. Ba wanda za ka taɓa a cikin su da baya da ƙwarewa da zai iya taimakawa domin a samu zaman nasara kuma a samu a ci gaba. Saboda haka mu ba wai wannan shine damuwar mu ba. Abin da muke buƙata shine jam'iyyar APC ta kai ga nasara, tunda a cikin hikimarsa da fahimtarsa da basirarsa da kuma kwamiti da ya kafa suka bullo da wannan har abu ya kawo ga wannan nasarar shi Kashim Shettima. To mu alhamdulillahi mun yarda da hukuncin Allah, kuma za mu yi aiki kamar yadda ya kamata. Na tabbata dukkan gwamnoninmu nan za su ba da haɗin kan da za a yi aiki a yi nasara.
Da ka ce za ku yi aiki yadda ya kamata, wasu kuma na cewa tun kafin a je ko ina ma watakila an fara samun tangarɗa, saboda ko a wajen bikin ƙaddamar da shi mataimaki ga Asiwaju Bola Tinubu, wasu gwamnonin na jam'iyyar APC ba su halarta ba. Ko a fahimtar ku me ya faru?
Ba zai yiwu a ce duk abin da ake kowa sai yana nan ba.
Ai in ka lura takardar ma da muka sa hannu muka ce mun aminta mulki ya koma kudanci don a samu daidaito da zaman lafiya.